Assalamu alaikum masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan fili da muke karanto muku littafi mai suna Ƙarshen Zamani, wanda Muhiddin Umar Musa ya rubuta, ni kuma Hassan Umar Musa nake karanto muku shi. Karatu na 9. A karatu na baya mun tsaya a inda daga ƙarshe Shaiba ya kwanta bacci, ya yi barci cikin nutsuwa kamar ya riga ya saba da sabon ɗakin nasa. A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. A lokacin da rana ta fara fitowa, mutanen gari sun tashi sun fara fita harkokin gabansu. Wasu daga cikinsu suna tafiya a ƙafa, wasu kuma suna haye bisa aljanun dabbobi masu matakin low grade. A daidai wannan lokacin, mutane shida maza suna tafiya a kan wasu dabbobi masu kama da dawakai. Ɗaya daga cikinsu matashi ne mai gashi ruwan ƙasa da ƙwayar ido ruwan ƙasa, duk da cewa ba za a iya kiransa kyakkyawa sosai ba. Kallonsa na samar da sanyi a cikin ido. Wannan matashi bai yi wata shiga ta alfarma ba, kawai ya saka dogon baƙin wando ne da farar riga. Wannan matashi kuwa ba kowa ba ne face Shaiba. Ragowar mutanen da suke tare da shi, biyu daga cikinsu sojoji ne na birnin Kaisus, waɗanda ɗaya daga cikinsu shine Kwamanda Faruk, wanda Shaiba ya tattauna da shi jiya. Biyu daga cikinsu kuma sojoji ne waɗanda Shaiba ya taho da su tun daga babban birnin Sannara. Na ƙarshensu kuma shine Sarkin Gida Sanda. Suna nufar yammacin birnin ne, inda sabon shugaban yankin yake ƙoƙarin fara noma a wurin. Tabbas suna ƙoƙarin zuwa wajen ne domin matashin shugaban nasu ya samar da hanyar da zai gyara ƙasar wurin. Bayan wasu mintuna kaɗan, sai kuwa suka isa wurin da suka nufa. Wurin bai bambanta da sauran wuraren yankin Aswad ba, yana da kamanni kamar ragowar ɓangaren na yankin. Daga abin da Kwamanda Faruk ya ce, jijiyoyin sinadarin ki na wannan yankin sun fi sama sama a wannan wurin. Kwamanda Faruk ya san haka ne saboda shekaru 20 da suka gabata, masani na ƙarshe wanda ya bincike a kan ƙasar yankin Aswad ya ce nan ne wurin da ya fi kusa da inda jijiyoyin sinadarin ki suke a yankin. Babi na 13. Jijiyoyin A lokacin da Shaiba suka isa wurin, Shaiba ya dubi Kaka Sanda ya ce, "Yi ƙoƙari ka tattara sinadarin ki da yake wurin nan ka tura shi cikin ƙasa mu ga me zai faru." Shaiba yana son ya ga cewa ko waɗannan jijiyoyin sinadarin ki ɗin da suke cikin ƙarƙashin ƙasa za su iya ƙoƙari su zuƙe wannan sinadarin ki ɗin da aka tura shi a cikin su ko kuma ba za su yi ba. Idan har suka yi ƙoƙarin zuƙe shi, hakan na nufin jijiyoyin har yanzu suna da rai. Su dai jijiyoyin ki za a iya kallon su a matsayin waɗansu abubuwa da suke rayuwa kamar dai bishiyu, amma kuma suna da bambanci da bishiyu ta saboda kasancewar waɗannan jijiyoyi na sinadarin ki dawwamammu ne, saɓanin bishiyu da suke iya mutuwa. Su jijiyoyin sinadarin ki ba sa mutuwa sai dai idan wani babban ma'aboci izza ne wanda yake ƙololuwa ya kashe su, ko kuma za a iya samun matsala su mutu ta dalilin wata fafatawa da manya-manyan ma'abota izza waɗanda suke matakin ƙololuwa suka yi. Su dai waɗannan jijiyoyi na sinadarin ki suna da amfani ne wajen tattara sinadarin ki a wuri ɗaya. A duk inda aka samu waɗannan jijiyoyi na sinadarin ki, sinadarin ki ɗin da ake samu a wurin yana zama mai kauri, saɓanin inda babu jijiyoyin sinadarin ki. Kamar dai yadda Erid mai tattara sinadarin ki yake, haka su ma jijiyoyin suke, sai dai cewa su waɗannan jijiyoyin sun fi Erid amfani saboda su suna rufe guri babba, yayin da shi kuma baya iya rufe babban wuri. Su kuma za su iya rufe wurin da nisan shi ya kai kilomita 1000 ko ma dubunnai, yayin da shi kuma Erid ɗin abin da zai iya shi ne zai iya kaurara sinadarin ki na Da bai wuce kimanin kilomita 1 ba ko kuma waɗansu ‘'yan mitoci. Saboda haka amfanin wannan area ɗin bai kai amfanin jijiyoyin sinadarin Ki ba. Za ma ka iya cewa babu ma haɗi. Saboda haka a dukkanin ɓangarori na duniya, duk inda aka samu jijiyoyin sinadarin Ki sun yo sama sosai daga can ƙarƙashin ƙasa, to gurin yana zama mai halwar sinadarin Ki wanda zai dace da halwar izza. Wanda shiga halwar izza a cikin irin waɗannan guraren yake da matuƙar amfani sosai. Bugu da ƙari, su dai waɗannan jijiyoyin sinadarin Ki ɗin, bacin kasancewar za su iya mutuwa, kuma za su iya yin aiki da ba daidai ba idan aka samu jijiyoyin sinadarin Ki suna a yanki ne wanda babu sinadarin Ki sosai. To hakan zai ba su matsala wajen yin aikinsu na tattara sinadarin Ki zuwa guri ɗaya. Saboda haka ne dai Shaiba yake son ya tabbatar da abu na farko, shin waɗannan jijiyoyi na sinadarin Ki mutuwa suka yi ne ko kuma har yanzu suna a raye? Bayan 'yan sakanni da karɓar umarnin Shaiba, Sarkin Gida Sanda ya tattara sinadarin Ki da yake a kan iska ya danna shi zuwa ƙasa. Nan da nan ƙasar wurin ta zuƙe shi tamkar wani abu ne mai jin yunwa ya samu abincin da ya fi so a rayuwarsa. Nan da nan sai Shaiba ya shiga cikin tunani, jijiyoyin sinadarin Ki ɗin nan har yanzu a raye suke, amma kuma suna zuƙe duk wani sinadarin Ki da ya zo kusa da su. Kuma dai yadda Kaka Sanda ya faɗa, in dai aka yi shuka a ƙasar wannan yankin, shukar tana bushewa ne ta yi baƙi kafin ta zama toka ta bi iska. Yayin da ko iri ne aka saka shi, kafin ya fito ƙasa ta zuƙe shi. Bayan wannan tunanin, Shaiba ya yanke shawara ya tambayi Kwamanda Faruk. A lokacin da masani na ƙarshe ya zo domin duba ƙasar wannan wurin, menene abin da ya faɗa yake tunanin shine matsalar wurin nan? Nan da nan Kwamanda Faruk ya amsa tambaya da cewa, masanin ya ce jijiyoyin sinadarin Ki da ke wurin nan sun raunana sosai, shi yasa suke zuƙe duk wani sinadarin Ki da kuma da suka samu domin su ci gaba da rayuwa. Shaiba ya ci gaba da tunani yayin da yake murmushi a kan fuskarsa. Gaskiya ne ban yi kuskure ba a tunanin abin da na yi na kasancewar matsalar wannan yankin, amma kuma duk da hakan ban san yadda zan yi in gyara wannan matsalar wannan yankin ba. Magance matsalar wannan yanki za ta yi tsada sosai. Farashin gyara ta zai yi tsada sosai ga kowanne mutum a duniyar nan, tunda dai babu wanda zai amince ya yi asarar magani wanda zai kai darajar grade 5 domin ya warkar da jijiyoyin sinadarin Ki da ke wannan yankin. Su dai waɗannan magunguna da Shaiba yake tunani a kansu waɗanda suke da darajar grade 5, magunguna ne da ma'abota izza suke buƙata su yi amfani da su lokacin da suka kai matakin level 99 ƙololuwa domin samun damar shiga matakin level 100 su zama sun kai matakin shura. Bayan 'yan mintuna Shaiba ya fita daga cikin tunanin da yake ya ce, ina da hanyar da zan bi domin in gyara jijiyoyin sinadarin Ki na wannan yankin, kuma ina da hanyar da zan hana su zuƙar sinadarin Ki da ke wurin. Sabida haka idan na gyara za mu iya samar da ko ma mu yi shuka a ƙasar yankin Aswad. Jin maganar da Shaiba ya yi, kowa da yake wurin ya cika da mamaki, musamman mutum biyu waɗanda suke 'yan asalin yankin Aswad, sabida ba su taɓa tunanin wani abu mai makamancin haka zai iya faruwa ba nan. Nan da nan Kwamanda Faruk ya yi tambaya fuskarsa cike da mamaki, shugaba, ta yaya kake ƙoƙarin yin haka?
Ka kawo mutane nan wurin su yi min haƙar da za ta kai zurfin mita 100, bacin kuma an kammala haƙa ramin ku gaya min, Shaiba ya faɗa, saboda bai da niyyar gaya musu abin da yake ƙoƙarin sakawa a wurin, saboda mutane ne da bai daɗe da haɗuwa da su ba, bai kai da gama yadda da su ba.
Kaka Sanda, mu koma gida, aikinmu na nan ya ƙare, Shaiba ya faɗa. Faɗin hakan ke da wuya nan da nan mutane shidan suka kama hanyarsu ta komawa cikin birnin Kaisus. A hanyarsu ta komawa ne mutane biyu daga cikinsu suka fita suka tafi tattaro mutanen da za su yi aikin haƙar ramin. Bacin sun dawo cikin gida ne Kaka Sanda ya tambayi Shaiba akan ya yi masa bayanin hanyar da yake ƙoƙarin bi wajen gyara matsalar yankin ƙasar Aswad. Shugaba, me kake ƙoƙarin sakawa a cikin ramin can? Shaiba ya amsa ba tare da ɓoye komai ba. Matsalar jijiyoyin sinadarin ki na wannan yankin shi ne rashin isasshen sinadarin ki. Ban san mene ne ya kawo musu wannan matsala ba, amma dai na san cewa idan aka zuba musu isasshen sinadarin ki, jijiyoyin sinadarin ki ɗinsu zai daina ƙoƙarin sace sinadarin ki da yake kan iskar ƙasar Aswad. Yin hakan zai sa mu magance matsalar yankin. Yadda nake ƙoƙarin yin hakan kuwa shi ne, ina son zan saka magani wanda ya kai darajar grade 5 a cikin ramin, sannan mu binne shi. Idan na yi hakan, jijiyoyin sinadarin ki ɗin za su dinga tsotsar sinadarin ki da yake cikin wannan maganin, yayin da za su bar sinadarin ki da tsirrai su ci gaba da fitowa a cikin ƙasa ba tare da sun tsotse sinadarin da yake jikinsu ba. Kuma yin hakan zai farfaɗo da jijiyoyin daga cikin halin da suke, wanda hakan zai sa kaurin sinadarin ki a wannan yankin zai ƙaru. Amma kuma wannan abu zai ɗan ɗau lokaci kafin ya faru, aƙalla zai ɗau kimanin shekaru 30. Amma kuma sauyin zai fara nunawa ne nan da shekara 10. Nan da shekara 10 kaurin sinadarin ki da yake yankin nan na Aswad zai kai kaurin sinadarin ki da yake yankin da ya fi ma na yankin Hamra. Sannan kuma zai ci gaba da ƙara ƙarfi har sai ya zama yanki mafi kaurin sinadarin ki. Shugaba, wannan fa abin da kake ƙoƙarin yi ba kuskure ba ne? Ina ganin ko da ce hakan zai magance matsalar yankin Aswad, bai cancanci haka ba, Kaka Sanda ya faɗa cikin yanayi na damuwa, fuskarsa da alamun damuwa. Tabbas a ganin Sanda, wannan wanda bai san ɗimbin arzikin da yake cikin Pocket Dimension ba zai yi tunanin cewa wannan abin da Shaiba yake ƙoƙarin yi kamar ƙoƙarin ƙona kuɗi ne domin wasu baƙi da ba a san su wane ba su ji ɗumi. Ha ha ha, Kaka Sanda kenan. Kar ka damu, ina da wasu magungunan wanda suka kai darajar grade 5, saboda hakan amfani da guda ɗaya kacal wajen cimma aikin ba wani abu ba ne, Shaiba ya faɗa domin ya kwantarwa da sarkin gida hankali. Saboda dai a cikin Pocket Dimension ɗin da ya gada yana da magunguna wanda suka kai grade 5 sun fi guda 30. Dalili kuwa da ya sa Sanda ya shiga cikin wannan mamaki da ya ji Shaiba zai yi asarar waɗannan magungunan shi ne, wannan magunguna ne masu matuƙar tsada, domin kuma a yanzu ba su da takamaiman tabbacin tarihin wani mutum da ya kai level 100, ba su da wahalar samun wannan maganin. Shi kuma Shaiba ya yanke shawarar ya yi amfani da wannan maganin ne guda ɗaya, domin kuwa yana da wasu sauran, saboda samun wanda zai kai level 99 ya buƙaci wannan maganin abu ne mai wuya. Saboda haka Shaiba baya tunanin cewa a rayuwarsa zai iya samun mutane guda 30 da za su buƙaci wannan maganin. Saboda haka amfani dai da wannan maganin guda ɗaya domin ya dasa
Harsashen gina daularsa, yana ganin abu ne wanda ya cancanci a yi mai haka. Sanda ya yi ajiyar zuciya ganin cewa Shaiba ba shi da niyyar fasa abin da ya yi niyyar aikatawa. Shi dai a dukkanin tunaninsa bai ga wata hanya ba da za a yi a ce an yi wa yankin Aswad wannan abu. Kaka Sanda, ina so ka tattara min mutane wanda za su gina min tafki wanda ya kai girman kilomita 30 a cikin birnin nan. Ina da niyyar ɗibo ruwa daga cikin pocket dimension ɗina in zuba shi a cikin ruwan da za a zuba idan an gama gina wannan tafkin domin in gauraye su. Hakan zai ƙara wa ruwan da yake cikin tafkin sinadarai masu muhimmanci wanda za su taimaka ƙwarai da gaske wajen gyara ƙasar yankin nan da kuma abin da za mu shuka a cikinta. Jin hakan ke da wuya, Sanda ya fita domin ya aiwatar da wannan ayyuka da sauran ayyukan kuma. Shi kuwa Shaiba ya shiga cikin pocket dimension ɗinsa, ya ci gaba da ƙoƙarin ƙara ƙarfin izzarsa da taimakon pocket dimension ɗin da yake a cikinta. Nan da nan ya ci gaba da ƙara ƙarfin izzarsa har ya kai dab da shiga level na 32. Ya ji idan wannan ƙwazo da yake da shi da taimakon wannan pocket dimension ɗin a cikin 'yan kwanaki kaɗan ya ƙara level guda ɗaya, idan da a ce zai bayyana wa mutane wannan ƙwazon nasa, manya-manyan dauloli za su yi kishi da samun irin wannan ci gaba, musamman ma yadda yake samun shi cikin sauri. Bayan kammala harwar izzarsa, Shaiba ya yanke shawarar ya tsinko maganin da yake ƙoƙarin yin amfani da shi wajen farfaɗo da jijiyoyin sinadarin ki na wannan yanki. Ya shiga cikin wani ɗaki a cikin gidan da yake kusa da tafkin da yake cikin pocket dimension ɗin, ya ɗauko wani abu, sannan ya nufi cikin wani lambu da ke cikin pocket dimension ɗin. A cikin lambun dai akwai shukoki daban-daban. Nan da nan ya nufi inda shukokin da suka kai darajar grade 5 na magani suke. Nan da nan ya ƙaddamar da fasahar da ya gada daga Sarki Tambaɗisu. Fasahar za ta taimaka masa wajen girbar magani ba tare da ya lalata wasu abubuwa masu amfani ba da ke jikin maganin. Ba tare da ɓata lokaci ba, ya yanko wani abu mai kama da karas a cikin bishiyar wanda yake da kalar lemo, ga shi kyakkyawa gwanin ban sha'awa. Nan da nan Shaiba ya saka wannan abu a cikin zoben tsafinsa, sannan kuma ya ɓace daga cikin pocket dimension ɗin ya dawo cikin gidansa. Nan da nan kwanaki 3 suka zo suka wuce. Rami mai zurfin mita 100 da ya sa aka haƙa masa ya kammala, yayin da kuma aikin haƙa tafkin da ya sa aka yi har yanzu ana cikin aikin yinsa. A ƙarshe dai, nan ba da daɗewa ba, ɗaya daga cikin manya-manyan matsalolin yankin Aswad za a magance shi. To, masu sauraro, a nan za mu tsaya.